Daga rana irin ta yau, alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, insha Allahu ba zan sake shiga sabgar abin da ya shafi mutanen 'yan Shi'a ba.
Fatima ta Batul. Amma ni a wannan lokacin ba wai raddi zan miki ba. Sai dai a cikin kalamanki ya zama dole ne mu gaya miki in gaskiya ta so dole a gaya.
Rikici ya ɓarke tsakanin Sista Zera da Fatima ta Batul, sai dai a wannan karan Fatima ta Batul ta yada makaman yaƙinta, inda ta bayyana cewa ta daina shiga sabgar 'yan Shi'a bayan da suka sako ta a gaba. A wannan karan dai Sista Zera ta yi nasara akan Fatima ta Batul. Wannan rikici dai ya samo asali ne tun kama wani shehin malami da aka yi a Zaria. Ga dai ci gaban abin da yake faruwa tsakanin Sista Zera da Fatima ta Batul.
Daga rana irin ta yau, alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, insha Allahu ba zan sake shiga sabgar abin da ya shafi mutanen 'yan Shi'a ba. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An yi ɗaya, an yi biyu, duka a me a matsayin kuskure, amma sun ɗauke shi abu mai girma. Kuma ni abin da yake ƙara bani mamaki, yanda suke ƙoƙarin dole dole sai sun sa na zamo maƙiyarsu bayan bana cikin maƙiyarsu, tunda ban taɓa zagin su ba, ban taɓa aibata su ba. To wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Wannan Zera ɗin ita ta janyo. Zera ɗin nan duk abin da take yi ita ke janyo wannan matsalar. Wancan karan ita ta kawo matsala, wannan karan ita ta kawo matsala. Ni yanzu mai amfanin ta ɗau bidiyo na ta kafe ta ban mu ji da abin da ya dame mu na ɗauke Khalifa. Maganar da na yi a cikin ɗauke Khalifa da aka yi, na zo na fosta, bai shafi 'yan Shi'a ba, bai shafe ta ba. Ta ɗauko duk dan dai kawai ta mai da abin content, ta ɗauko ta ɗora shi. Sannan kuma take maganganun da ni kaina abin da ya fito daga bakina ɓacin rai ne, ɓacin rai ne fito da shi daga bakina. Amma me ita ta fara faɗin cewa mu je a kashe mu, sai ni kuma na ƙara da a kashe mu kashe a matsayin kuskure. Yau idan a ce na yi manta abin da ta faɗa ne na zo maimaitawa na ce a kashe su kashe, wallahi ya kamata ku yi uzuri, amma ba ku yi uzuri ba. To tunda ba ku yi uzuri ba, insha Allahu ba zan sake shiga sabgar abin da ya shafe ku ba. Kuma ina ƙara kira, dan girman Allah, Zera, kake ƙara bidiyo a kaina, kar ki sake bidiyo a kaina, dan Allah dan Annabi ki ƙyale ni. Tunda mutanen ku idan an zo ba su gane maƙiyinsu, ba sa gane masoyinsu. Ina kuma ba ku haƙuri, ku yi haƙuri, ba zan sake shiga sabgar ku ba. Alfarma Annabi, insha Allahu wannan shine last, alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Insha Allahu ba zan sake shiga sabgar abin da ya shafe ku ba. Wa'inda suke zagin ku suke kin ku ba, ba ku zo kun wannan ɗinsu ba. Amma ni abu kis ake jira a mai da shi wani abu, abu kis ake jira a mai da shi. Kuskuren harshe ne da ta faɗa, amma sai aka nemo abin da ita ɗin da ta faɗa, magana ta gaya mana bai ɗaga hankalinku ba. Ni wanda na gaya shine ke ɗaga hankalinku. To insha Allah, alfarma manzon Allah, ba zan sake shiga saboda abin da ya shafe ku ba. Kuma wannan shine farko, shine ƙarshe. Ina bawa waɗanda suka ji haushin wannan abu haƙuri, ina ba su haƙuri, ba don komai ba saboda mu zaman lafiya muka sani da maslaha. Ba ma son rigima, ba ma son kuma mu ga muna rigima da ku, domin ku babu rigima tsakaninmu da ku, soyayya ce ta haɗa mu. Idan kuka ce ba ku yi da mu, za mu haƙura da ku, ba don komai ba saboda mu zauna lafiya. Shine first and last. Ɗariƙa mu muka fi kowa yawa a Najeriya. Mu ne Najeriya. In muka so mutum ya mulki, wallahi zai. In muka ce ba zai ba, wallahi ba zai ba, saboda mu ne muke da yawan da babu wanda ya kai mu yawa. Amma a rinka irin haka, sheyin malami ma, normal sheyi, ba mu taɓa tsammanin za a kama shi a ce ya kwana 2 bai fito ba. Sheyin malami babban.
To, assalamu alaikum. Fatima ta Batul. Amma ni a wannan lokacin ba wai raddi zan miki ba. Sai dai a cikin kalamanki ya zama dole ne mu gaya miki in gaskiya ta so dole a gaya miki gaskiya. Kin ce duk duniya babu wanda ya kai 'yan ɗariƙa yawa, saboda haka ku ne masu sawa a yi mulki idan kun so, sannan ku ne masu hanawa idan ba ku so ba. Amma sai dai kin manta wani abu, yawa fa ba shi ba ne.
Zuciya ita ce. Kar ki manta lokacin da aka kama sai Zakzaki ya yi shekara 6 a prison, wanda duk abin da yake faruwa 'yan uwa suna can Abuja. Yau a kashe, gobe a kashe, jibi a kashe, protest ba ƙaƙƙautawa. Amma har yanzu ban ji 'yan ɗariƙan sun ɗunguma sun tafi Abuja za su tada protest ba, ban ji ku ba. Rubutu a midiya ba shi ba ne. A ganina magana a midiya ba shi ba ne. Ku ji cewa za ku iya ba da ranku a kan shi, ku tafi ku je ku yi gagaruman protest a fito muku da shugabanku. Ni ina jin cewa an zama ɗaya, saboda idan kika duba kika ni ma na yi bidiyo. Na yi bidiyo na kan cewa ba a taɓa jin shi da kowa ba, ya kamata a mai adalci me me me. Mun fito mun taya ku. To amma fa a wannan lokacin dole ku yi sacrificing jinananku. Dole ne. Kuna so a dawo muku da malaminku, ku tafi Abuja, ku ja doguwar zanga-zanga. Doguwa, a kashe ku yau, gobe ku koma. A kashe ku gobe, jibi ku koma. Shine yake nuna cewa kuna da yawa, amma yawa ba shi ba ne. Yauwa, ina baki shawara, ko kuma in ce ina baku shawara a yanzu ya kamata a ce kun ɗunguma, kun shirya sadaukar da rayukanku da farin cikinku da 'ya'yanku da mazajenku da 'yan uwanku. Duk kun shirya sadaukarwa akan fitowar malaminku. Ko ba haka ba? Jagora jagora ne. Ya kamata ku shirya ba da jininku, ku je ku yi protest ɗin nan a sako shi. Mu dai mun taya ku, mun muku na midiya kamar yacce muka ga za mu iya. Yauwa, insha Allah. Amma faɗan da kika cewa kuna da yawa, yawa ba shi ba ne, Fatima, zuciya. Zuciyar nan ita ce, ba yawa ba. Yanzu kuna zuwa a ce yau an kashe, gobe an kashe, jibi an kashe, gwamnati za ta dawo, hankalinta zai dawo kanku. Yauwa, kin gani daga lokacin shine za ku san cewa eh, kuna son shi da zuciyanku kuke son shi, ba da baki ba. Na gode, na kuma bar ku lafiya.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.